Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan. A gefe guda kuma shirin kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baki, dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya. Sunana Ahmad Rabiu Jayan, wanda muna tare da
Muzammil Ibrahim ya kase.
To cikin yarda Allah tare da shi zamu wato gabatar da wannan shiri a daidai wannan lokaci. Malam Muzammil, da fatan mun sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada, ya zafi kuma.
Wallahi yanayin da ana sanyi sanyi, to kuma gaba ɗaya zafin ma dai ya riga ya shigo.
Yau an yi rana sosai.
Na san mafi yawan irin wannan lokuta na kana dan wato faɗakar da masu azumi kan abin da ya shafi rana, wajen su dan kaucewa shiga rana da irin wannan makamancin wannan. Idan ba manta ba, shekarar da ta wuce kai ta irin wannan.
Nasiha ce da likitoci kan bayar cewa idan sana'a ka ba ta kama dole sai ka shiga rana ba, ka ɗan riga kauce mata, saboda ai ruwan jikinka ne yake konewa. Idan kana ƙoƙari kana tunda ba za ka sha ruwa ba, to ka kauce wa shiga rana.
Tunda dai ana ganin yanayin da muke ciki, za ga ranar ta yi yawa. Watakila ni abin da nake tunani, anya digirin nan ma bai kai wajen 40 ba wala Allah.
Yo, digiri ko diploma ko NCE, ni ina ruwa na, amma ta wani dan boko ya ce ko digiri ne da diploma ba ruwa na.
Eh, amma kuma a gefe guda ba Najeriya tana magana cewa an samu batun wutar lantarki ba, ko kuma wato yawaitar.
Ka san magana ake ta an samu wuta, yanzu ana samun wuta. To sai kamfanin TCN, Transmission Company of Nigeria, ya bada sanarwa cewa yanzu ƙarfin megawatt na wutar Eh, ya samar da megawatt da ya kai 5,000 yanzu har da 700, kaga an doshi 6,000.
Kamfanin rarraba hasken wutar lantarki.
Sabanin da bai wuce 3,000 ba, 2,000, kuma wajen tunkuɗo wutar da karɓo ta da rarraba ta sai ga duk ba a raba abin kirki, amma yanzu wutar tana samuwa.
Wala Allah shi yasa kenan yanzu al'ummar gari su da kansu za su iya cewa an ɗan samu ƙarin samun wutar lantarki ba kamar irin baya ba.
Ka san nawa megawatt ɗin da Najeriya take buƙata?
Ina zan sani, ai sai dai ku manya.
A ina Megawatt fa akalla 40,000 Najeriya take buƙata. 40,000, Yanzu an samu 5,000.
Najeriya, 40,000. Saura 35,000 muke sa rai.
To wannan dai shine, kuma aka samu wannan, ka san abin takaicin da mutane suke ta kuka shine kuɗin da aka kashe. Tun lokacin Obasanjo an kashe $16 billion. An ce inda Afirka za ka samu da wuta ma da wannan kuɗin da za ka samar da wuta.
Ai, kana magana fitin a wancan lokacin wajen tiriliyan 16 bai.
Wallahi tallahi, aka zo aka yi kes ɗin Mambila. Wutar da take Taraba za ta samar da megawatt 3,050. An kashe kuɗi masu yawa amma ba a samu ba. Har wani wanda ya ce shi ko Sunrise Company ne na samar da wutar lantarki da ya ce shi ya shiga yarjejeniya amma ba a cika sharaɗin ba, ya tafi kotu yana neman a ci Najeriya tara akan haka. Haka aka yi PNID case shi ma aka zo aka yi za a ci Najeriya tara, sai Najeriya ta je ta riƙa roƙo tana tura lauyoyi, amma ba da ma sai an ci tara ta kuɗi masu tarin yawa.
Amma batun wutar lantarkin nan fa batu ne da ake ganin ya zama tamkar cin kwan makauni. An zaka tuna tsohon shugaban ƙasa Buhari kafin ya hau mulki sai da ya dinga kalubalantar tsohuwar gwamnati, ya kaza ya kaza, har ba yake cewa "Where is power?"
Ai abin da ya faru a America aka hira da shi. Da aka hira da shi sai yake magana, ai magana wutar lantarki an kashe $16 billion. Ake cewa to ina wutar? Kuma Obasanjo ne, to tunda ka san wanda ya ka bincike shi mana. Kuma su majalisu an ce sun yi bincike akan biliyan 16 da aka kashe, dala biliyan 16. An ce da aka gama binciken sun ajiye shi, sun ajiye binciken.
Ba to me amfanin sa
Da aka gano ga matsaloli sai aka ajiye kuma har yau.
Ai in haka ne kenan babu amfanin yin binciken, tunda bincike babu sakamako, ai ga kamar ba shi da amfani.
Ka san ita wutar lantarki in dai ta samu, to tattalin arziki ya dawo.
Musamman
Kamfanoni za su zo, za su yi ta abubuwa, za a samu aikin yi, abubuwa da yawa za su dawo.
Musamman ka kalli yankunan mu, musamman yankin mu na arewa, za ka ga mafi yawancin kamfanin mu da wutar lantarki suke dogara.
To ai duk sun gudu sun koma Lagos da sauran wasu jihohin kudu saboda babu wuta. Har kamfanin rodi da yake aiki a Kano ya gudu. Shi yasa rodi ya ƙara tsada. Rodi shekarun baya bai wuce naira 190,000 da 80 ba. Amma sai ka sa miliyan Ton ɗaya yanzu sai ka sa miliyan 1.
Ton ɗaya kenan.
Miliyan 1 ƙarin wajen 800,000 a rodi. Ta ya za a rayu a haka?
Ga abin da ya shafi sauran abubuwan yau da kullum su ma suna
Yanzu fa rodi fa sai dai a kama shi daga Lagos ka siya, saboda a can wuta take. Kuma an ce Lagos yanzu suna nan suna shiri za su yi megawatt na wutar lantarki 3,000.
Nasu na kansu Su kaɗai dubu
Su kaɗai. Su kaɗai. Muna nan muna fama da megawatt 24 ko 30.
Najeriya tana fama da megawatt 5,000 tana celebrating.
Wallahi tallahi. Kuma ka duba yadda aka samu canji na wuta. Duk wanda yake Kano yanzu zai ce maka gaskiya an samu wuta.
Wala alhamdulillah.
To fa mega, to ya kuma a ce an samu 40,000 da ake buƙata.
Kaga sai a ce kenan tattalin arzikinmu ana sa ran zai dawo yadda yake.
Akwai wacce Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya faro, Ganduje ya dora, Injiniya Abba Kabir Yusuf zai gama yanzu. Ko yana zargin ma kamar ko ba a ci gaba da aikin bane ko wani abu, amma dai ana sa ran nan da wani lokaci wuta za a samar da wannan wuta.
Ina ga ita ce lokacin da shi kansa gwamna yake jawabi yake maganar cewa nan gaba kaɗan za a ce KEDCO bai bai, NEPA bai bai.
Ka san da tsarin wuta cewa suke za a ba wa fitilun kan titi. To yanzu kuma kaga tunda ya mai da su sola, to kaga yanzu al'umma za a ba wutar.
To kaga in Allah ya yarda kenan idan har wancan abu ya tabbata ana sa ran jihar Kano za ta ɗan haɓaka.
To Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana wutar lantarki mai amfani.
Amin sun amin. Kasan ana daidai wannan gabar kuma a jiya shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu ya sanya wa kasafin Najeriya nan sama da tiriliyan 54 hannu.
To amma abin damuwa shine kamar ana zargin kasafin kuɗin bara fa ba a cinye shi ba. Na shekarar 2024 ba a cinye shi ba.
Shi ne ba shi da aka ɗan yi kware-kware ba a watan Disambar da ta gabata.
To abin da baka cinye shi ba kuma ka shigo wani, yanzu ya za a yi da wannan ka samu daidaito tsakanin wannan wancan baka cinye ba na shekarar da ta gabata, yanzu ka yi wani ka sa hannu za a fara ɗiban sa shi ma.
Ni fa abin tambaya a kasafin nan. Wai idan aka kasafi wajibi ne ko da babu kuɗin sai an cinye shi?
Haka ya kamata. Tunda an sa hannu. Ya kamata duk abin da aka yi a domin a samu abin da ake cewa continuity. Ma'ana ka ɗoro ka gama, wannan ya ɗora, wannan ya ɗora, a samu abin da ake so.
Lalle kuwa za a iya cewa wannan kasafin akwai 'yan ƙananan dambarwa kenan a
Kuma ka san sai da majalisa ta ƙara wajen tiriliyan 5 akai. Shi ma ina za a samu. To kuma an zo an ƙara kuɗi, shi ma ƙarshen ta sai an ce ciwo bashi za a ci. Allah ya kyauta.
Amma fa idan kuma aka yi sa abin ya tabbata.
Sai ga an samu abin da ake so. Ka san kan wannan batu akwai Kwamar Ishaq Gandun Albasa?
Manazarci ne kan al'amuran yau da kullum.
Ya yi nazari akan shi wannan rattaba hannu akan kasafin kuɗin.
Wannan kasafin kuɗi duk da an riga an yi shi, kusan za ka iya cewa ya zama doka tun da shi kansa shugaban ƙasa ya sa hannu. Yanzu kawai abin da ya rage za ka iya cewa shine aiwatar da shi a aikace. So amma kada ka manta, ko me za ka yi a ƙasar nan kana da buƙatar ka nema 'yan ƙasar nan wasu abubuwa muhimmai waɗanda su ne za ka iya cewa tushe, waɗanda su ya kamata a ce ka fara samun musu. Na farko akwai harkar lafiya, akwai harkar ilimi, akwai harkar bunƙasa tattalin arzikin 'yan ƙasan da kuma harkar tsaro. Waɗannan abubuwan suna da matuƙar muhimmanci ko kuma abubuwa ne wanda ya zama na dole a ce ɗan ƙasa yana samun su. Amma a yanayin da ake tafiya za ka iya cewa kusan ɗan ƙasa ya kusa ya yi bai-bai ko kuma ya kusa ya haƙura da waɗannan abubuwan. Kusan duka waɗannan abubuwan ne ma suke su gagari shi kansa ɗan ƙasa. So wannan kasafin kuɗin da aka yi ya kamata a fifita ko a kuma yadda hankali ta hanyoyin da ɗan ƙasa ya sami waɗannan abubuwa muhimmai guda huɗu nan, domin rashin ɗaya daga cikinsu zai iya dagula lissafin gudanar da shi kansa kasafin kuɗin. Idan za ka yi kasafin kuɗi na tiriliyan 100, in har ɗan ƙasa ba zai iya samun sassauci ko ba zai iya samun waɗannan abubuwan guda huɗu ba, za ka iya cewa kasafin kuɗin naka ba za ka ga tasirinsa ba ko ba za ka ga amfaninsa a karan kanka ba, domin sai da waɗannan abubuwan su ne ɗan ƙasa zai iya samun walwala da jin daɗi, kai kanka da kake jagoranci ka iya yin mulki cikin nutsuwa da jin daɗi, musamman na bunƙasa tattalin arzikin shi kansa wanda ake mulka. Bunƙasa tattalin arzikin ƙasa ba tare da bunƙasa tattalin arzikin wanda ake mulka ba kamar hannun hagu ne da dama suke tafiya. Dole sai na talakan ya bunƙasa sannan na ƙasar yake iya bunƙasa ya zauna lafiya. Idan ka bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, na talaka kuma kullum yana komawa baya. Wannan na talakan da ya lalace shine zai je ya lalata tattalin arzikin ƙasan, domin idan talaka babu tattalin arzikinsa ingantacce, babu nutsuwa tattare da shi, babu walwala da jin daɗi, shine zai iya haifar maka da rashin nutsuwa da rashin aikin yi da rashin tsaro a ƙasa. Don haka dole gwamnati ta fifita ganin cewa ta samar wa talaka waɗannan abubuwa guda huɗu. Na ƙarshe shine ta yi engaging ɗin matasa da mata da take da su, ta nema musu aikin yi, ta tabbatar cewa wannan kasafin kuɗin ya iya samar wa matasa da mata aikin yi a cikin ƙasa, ba kullum su riƙa fita suna barin ƙasa don neman aiki.
To kaji masana Kwamar Ishaq Gandun Albasa wanda suke nazari kan al'amuran yau da kullum, su nasu hangen daban, wala Allah mu kuma namu hangen na 'yan Najeriya a matsayin mu na abin da za su hango watakila mu da ɗan sauƙi sauƙi.
To ka san a gefe guda kuma wasu al'umma suna ta ƙoƙarin ba da tallafi na kayan abinci ga al'umma, wannan tasa ake ta yaba musu.
Ka san yanayi ne na azumi, amma na gabanin mu je a jiya ka san an shirya shan ruwa, wato dan gidan shugaban ƙasa Seyi Tinubu ya shirya shan ruwa a nan jihar Kano, kuma shan ruwan da ta ɗauki wato hankalin al'umma.
Wai ba a Gayyace ka ba ne?
A to ai ba ga waɗanda ake gayyata ba ne, dan gwamna, dan tsohon gwamna, dan shugaban jam'iyya, irin su ake gayyata ba.
Kai ba dan gwamna ba ne?
Eh, ni ina ni.
Dan hangen dala ne ko? To ya aka yi?
Ka san a gurin an ga fuskoki daban-daban, wanda an ga fuskokin mabiya jam'iyyar APC wanda shi su Seyi Tinubu ɗin da su M Nasir Ja'oji da dai sauran wato mukarrabai irin su Abba Ganduje da an gansu a wannan wuri. Karewa ma an ce an ga shi ma dan gidan wato dan mai girma gwamna na Kano kenan, wato Al'amin, shi ma an gan shi a wannan gurin da su shugaban jam'iyya su Dungurawa da an gansu a wannan guri.
To masha Allah.
Kaga batu ne da za a iya cewa kenan nan gaba kaɗan zai iya ɗan kawo wani sauyi a siyasa, duba da ba a kalli jam'iyya ba, a kalli wato yanayin wato hamayya ba, aka jingine ta a gefe aka ce gaba ɗaya a zo.
To ka kan wannan batu ina ga akwai Sani Dumus.
Ka san hadimi ne a gidan siyasar gidan wato Honorable M Nasir Ja'oji.
Ka san Nasir M Ja'oji mutumin shi Seyi Tinubu ne.
Eh, mutumin sa ne, dan na ga kamar ma su ne ma masu masaukin baki.
To kan wannan ce shigo yana yaba shi Nasir M Ja'ojin bisa tallafa al'umma da yake.
Tare kuma da bangajiya kan wancan taro da aka ji.
Muna ƙara yi wa Honorable M Nasir Ja'oji godiya a bisa wannan aikin alkhairi da yake yi na alkhairi da yake raba al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni, musamman wanda ya zo a cikin satin nan ya zo ya raba shinkafa buhu 3,000 da naira miliyan 80 kuɗin cefane ga al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. To lalle muna godiya ƙwarai matuƙa ƙwarai da gaske ga Honorable M Nasir Ja'oji. Allah ƙara arziki da kuma ɗaukaka, ƙaro ƙarin arziki ninkin ba ninki, a ci gaba da taimaka 'yan jam'iyya da ma jama'ar jiha baki ɗaya ma ba iya ƙaramar hukumar Tarauni ba. Kuma da wannan damar nake son na amfani mu ƙara godiya da kuma ban gajiya ga al'ummar da suka zo taron Shehi Tinubu wanda muka je muka taro shi a airport a madadin Honorable M Nasir Ja'oji. Aka zo aka yi taro lafiya aka tashi lafiya. To ina fatan wanda wannan taro ya samu wakilcin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ya turo wakilinsa Makotar Unguwar Gini, da kuma shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas dan Sarki Jikan Sarki, da Jan Zakara Toshi Akurki Baffa Babba Dan Agundi, da kuma kakakin jam'iyyar APC na jihar Kano Honorable Ahmad S Aruwa, da kuma sauran manyan baƙi da suka halarci wannan taro, da kuma 'yan ƙungiyoyi na gidan Honorable M Nasir Ja'oji da jama'ar gari waɗanda suka ba mu gudunmuwa da goyon baya aka yi wannan taro lafiya aka tashi lafiya. To muna fatan Allah ya sa kowa ya koma gidansa lafiya, kuma shi ma babban bako muna masa fatan Allah ya sa ya sauka gida lafiya. Honorable M Nasir Ja'oji yana yi wa kowa da kowa bangajiya da fatan Allah ya saka da alkhairi, kuma Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma kai babban bakon mu gida lafiya.
To kaji Sani Dumus Tarauni a jam'iyyar APC.
Ka san baya ga nan akwai wato matashi Al'amin Sani Dan Hassan. Dan jam'iyyar NNPP ne a ƙaramar hukumar Kura. Ya shigo yana godiya ga masu bayar da tallafin abinci musamman a wannan yanayi na azumi da ake ciki. Sai dai kuma na ji yayi wani kira.
A ci gaba da tallafa al'umma wajen ciyarwa ba?
A madadin al'ummar garin Ɗan Hassan, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, muke mika saƙon godiya ta musamman ga attajirin ɗan kasuwan nan Alhaji Auwalu AA Rano bisa kaɓakin arziki da isa ba sauke mana duk watan azumin Ramadana ake kawo mana gero, ake kuma kawo mana shinkafa. A jiya Litinin an kawo gero an raba shi ga kowane magidanci da ke cikin garin Ɗan Hassan ƙarƙashin jagorancin kwamituttuka da aka samar a cikin unguwanni. Mai girma dattijan arziki Alhaji Auwalu AA Rano, a madadin al'ummar garin Ɗan Hassan, kwanmu da kwarkwatanmu muna maka addu'a Allah ya ƙara maka arziki, Allah kuma ya tsare maka kasuwancin ka isa a gama lafiya. Mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna yaba maka bisa maƙudan kuɗaɗe da ka cire akan a ciyar da al'ummar jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan ciyarwa tana tafiya daidai yadda ya kamata. Mai girma gwamnan jihar Kano, al'ummar wajen jihar Kano, wato ƙananan hukumomin da ba 'yan cikin garin jihar Kano bane, suna ta koke-koke akan wannan cewa a iya cikin birni ake yin ta. Mai girma gwamna, do Allah do Annabi muna son a duba idan har wannan hakan zai yiwu a fito ƙananan hukumomi a samar da wasu guraren, ko da ba kullum ba, a dinga ciyar da al'umma domin a gudu tare a tsira tare ga baki ɗaya. Mai girma gwamna, mun san kai mai jin koken al'umma ne, za a duba wannan tsari domin a kai kowace ƙaramar hukuma a ciyar da al'umma, domin akwai mabukata musamman 'yan jam'iyyar APC suna da buƙatar waɗannan abinci da ma 'ya'yan jam'iyyar mu gabaki ɗaya. Ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kura Madobi da Garin Malam Yusuf Umar Dattu Kura ya ce a gaya wa mutanen Kura Madobi Garin Malam akwai kaɓakin alkhairi ina nan tafe albarkacin wannan wata na Ramadana za a kawo abinci a raba da kuɗaɗe ga al'umma wannan yanki domin a yi ibada cikin nutsuwa da kwanciyar hankali nan kusa ba da jimawa ba. Shi ma Sanatan Kano ta Tsakiya, Sanata Rufa'i Sani Hanga, ya ce akwai kaɓakin alkhairi da za a sauke wa mutanen Kano ta Tsakiya. Ƙananan hukumomi 15 za a kawo abinci da kuɗaɗe domin su ma a yi ibadu cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Alamin Sani Dan Hassan kenan, ɗan jam'iyyar NNPP, hadimi ga shugaban ƙaramar hukumar Kura.
To akwai Awalu Abdullahi Mai Walda, shi ma ya garje wannan fili.
Ka san shi batu yake akan cewa rikicin da APC take yi to fa wata nasara ce ga mabiya jam'iyyar NNPP.
To bari mu ji.
Ka duba wannan yanda yake zuwa ya taɓa wannan, ya taɓa wannan, rigimar har ta koma kan ƙaramin minista Abdullahi Atta. Muna ganin wannan nasara ce mu ga jam'iyyar mu, domin jam'iyyar ta fara hargitsewa tun daga yanzu, domin shugabanta wanda ya mata fatan tsiya-tsiya ya ƙara dawowa. Shi isa muke cewa mu Allah ya ƙara hargitsa su, wannan abin yana mana daɗi.
Amma baka jin jam'iyyar APC ana ganin kamar akwai wasu tanade-tanade da take ƙara yi domin tunkarar ku a 2027?
Ai babu wani tanadi da suke yi, domin kana ji shi kansa shugaban jam'iyyar magana yake wai zai yi takara ta gwamna. To ta ina zai yi takara?
Batu ake na demokaradiyya ga misali, baka jin a baje ta afefe a ga yadda za a kwashe.
To ai ina ga sai ya fara fito da takaddunsa na makaranta, sai ya gabatar da su. Wannan shine zai ba shi damar ya tsaya takara. Da wannan nake ƙara godiya ga jagoran mu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda daman duk lokacin da aka ce zaɓe ya tunkaro ko lokacin sa ya taho, zaka ga ya ba kowace jam'iyya aikin yi, wannan tayi nan, wannan tayi nan, wannan tayi nan, domin ya dasa mana gwamna wanda in dai ka ce yanzu takara zaka zo kai da shi, ka haɗa kanka da aiki. Aiki yake yi ba dare ba rana. Da wannan muke ƙara godiya ga mai girma gwamna, lallai ya ƙara riƙe mana jagora Alhajiji na Goda. Wannan mutumin kullum bai da aiki sai jika hanta ta 'yan jam'iyya. Allah Ubangiji ya ƙara kawo babbar rabo.
To kaji Awal Abdullahi Mai Walda.
Dan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Gwale, amma akwai takwaransa.
Bashir Abdullahi Bizango, wanda shi ma ya shigo da kalaman yabo.
Yana yabawa wasu mukarraban gwamnatin Kano da yake cewa sun fa yi abin ayaba ko suna yin abin ayaba ga tsarin gwamnatin.
A madadin 'yan midiya baki ɗaya, muna miƙa ƙoƙon mu gun mai girma gwamna, waliyin gwamna, balaraban gwamna, ina ka je aiki, ina za ka je aiki, shi yasa muka ga an baka karramawa ta musamman a ɓangaren yankin arewa, kafi kowa aiki. Wannan abin alfahari ne a gare mu. Muna miƙa ƙoƙon baran mu a samu lintsimemiyar kujera a lintsimawa Alhajiji na Boda, domin garkuwa ne a gare mu, garkuwa ne da jam'iyya, garkuwa duk wanda yau ya zo ya taɓa mai girma gwamna Alhajiji ba zai bar shi ba. Wannan dalilin ne yasa muke roƙo a samu lintsimemiyar kujera a lintsima mai. Ka duba kwamishinan yaɗa labarai Ibrahim Abdullahi Waiya, ɗan iri irin albarka, kullum ofishinsa a cike baki babu kama kafar yaro. Wannan mutumi mai girma gwamna, aikin da aka bashi ya dace da shi, Allah Ubangiji ya riƙa masa. Su kuma waɗancan mutane da suke ta fama da rikicin gida su bar mana jihar Kano, jihar Kano mu ta zauna lafiya. Jihar Kano Abba Kabir Yusuf take buƙata, waliyin gwamna, ina ka je aiki. Saboda haka su tattara kayan su su je can su karata da rikicin su da rigimar su. Umma da gaida ash.
To kaji Bashir Abdullahi Bizango shi ma da wannan kalamai nasa.
Dan jam'iyyar NNPP.
To mu leƙa ƙaramar hukumar Madobi da muka samu bakuncin matashin nan dan miji Suya Gora.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi da Garin Malam kenan.
Wanda muka je shi nan wasu jawabai yayin da ƙungiyar a ziyarar da ta kai ga mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Madobi.
Wato ka san wata ƙungiya ce da ta leƙa can ta leƙa can domin dai ganin ta samo abubuwan da za ta haska wa gwamnatin jihar Kano.
Wai ƙungiyar leƙe-leƙe ce kenan?
A ƙungiyar leƙe-leƙe ce, amma dai mai nemo wa mutane ayyukan da ya kamata. Mun ji waɗan mijin yana jawabi.
Wannan ƙungiya ta Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam, ƙarƙashin jagorancin ni dan miji Suya Sport Gora Madobi, mun yi tattaki zuwa office din Vice Chairman Mustapha Hudu Kubaraci. Mun zo mu kawo mai ziyara ta musamman kuma mu yaba masa, mu gode masa, musamman da yake amana mai girma gwamna da mai girma jagora Mustapha Hudu Kubaraci. Duk wanda yake Madobi Local Government mazaɓa 12, to duk wanda ya san Alhaji Mustapha Hudu Kubaraci ya san shi wajen jajircewa wajen mai girma jagora Injiniya Sanata Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Musamman Mustapha Hudu Kubaraci, duk wanda yake Madobi Local Government ya san cewa tun kafin ya san cewa za a ba vice chairman na Madobi Local Government, dan kasuwa ne. Da kuɗinsa na kasuwanci yake zuwa ya taimaki tsarin Kwankwasiya a Madobi Local Government. Wanda yake mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da riƙe amana, wannan shi aka duba aka ce ya kamata ɗauko Mustapha Hudu Kubaraci a bahi vice chairman na Madobi Local Government. Wanda yake a tsarin nan kowa riga da ya sani mu ba tsoron kowa muke ba. Da muka shiga muka ga mutum dan gwagwarmaya, mutum matashi mai so ya kawo sauyi, mai so ya kawo abubuwan da taimaki mutane, to muna tare da shi 100%. Wato Mustapha Hudu Kubaraci, duk wanda yake Madobi Local Government yana alfahari da Allah ya tabbatar da cewa wannan kujera taka ka samu vice chairman a Madobi Local Government, to kowa murna yake, yana jin daɗi. Kuma dama kullum mu abin da muke nema a nan, dole ne mu tabbatar da cewa shi mai girma gwamna, kamar yadda muka alƙawari za mu tashi aiki da mai girma jagora, to dole ne fa mu zo mu haska al'ummar jihar Kano da mai girma gwamna. Ya kamata duk wani vice chairman na jihar Kano fa izo i koyi da Mustapha.
Mustapha Hudu Kubaraci. Wanda yake Mustapha Hudu Kubaraci dai da gan shi mutum ne mai mu'amala, wanda yake shi inda tsarin Kwankwasiya ne to shi da ƙarfin sa ya ƙare. To kaga irin wannan su ake buƙata tsarin Kwankwasiya. Wanda yake ba zan manta ba yana matsayin vice chairman, amma duk inda ake ce yau gashi wata rasuwa ko ɗaurin aure ko wani abubuwa dai na daɗi ko aka san haka, Mustapha Hudu Kubaraci haka yake takawa ya je da kafarsa. To kaga an aka yi haka za a ce to mai girma jagora ya samu wakili, domin abin da ake buƙata kenan. To yau gashi Mustapha Hudu Kubaraci musamman ga ofis ɗinsa ko da yaushe zaka mutane suna shiga suna fita ana mu'amala na arziki. Wanda yake to mai girma gwamna irin haka ake buƙata, domin tabbatar da cewa Mustapha Hudu Kubaraci idan akwai kujera tafi wannan man aka bashi zai iya riƙewa. Domin aka ɗauki kujera aka ba mutum ana so a ga shin wacce irin gudunmawa yake ba kujerar tashi, ya san aikin da ya kamata ko bai ma sani ba. To yau ga Mustapha Hudu Kubaraci muna ofis ɗinsa kuma muna ganin abubuwan da yake tafiya da su, yana tafiya da su a cikin tsari, cikin amana, cikin jajircewa. To mai girma jagora ya kamata a tabbatar da cewa dukkan wasu vice chairman na 44 local government su zo su yi koyi da Mustapha Hudu Kubaraci. Mu dai mu rubu local government mu nan gida ce, da ke duk nake sarauna a matakin yanzu ya san da cewa zai ce a ɗaki nake ba ma a gida ba. Yau gashi a local government ita za ku ji mu a Doguwa, Tudun Wada, Kumbotso, Tarauni. To yau gashi ina mu dubu fa, kuma a mu dubu ma ina wajen vice chairman ɗina Mustapha Hudu Kubaraci.
To ka ji dan miji suya gora na ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum Kura Madobi Garin Malam.
Bayan kammala jawabin nasa ne kuma muka jiyo mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Mustapha Hudu Kubaraci, ya mayar da nasa jawabin.
To ga mataimakin shugaban ƙaramar hukuma.
Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutum ne mai rama alkhairi da alkhairi. Ni Mustapha Hudu Kubaraci, mahaifina sunansa Umaru Manya, su ne 'yan gwagwarmaya tun zamanin da Kwankwaso yake neman rep, su ne suka dinga zagayawa da shi lungu da saƙo har Ubangiji Allah ya ba shi dama ya samu rep a lokacin. Kuma tun daga wannan lokaci ana zancen shekara 30 ne da wani abu, har lokacin da mai gidanmu ya rasu bai taɓa tunanin ya bar tsarin Kwankwasiya ba. To saboda haka tun yana da rai ya bani shawara, tun da al'umma suna so in fito takara, ina cewa ban isa ba, ni waye. To daga nan muka fito, tun ma zaɓe ya rage, zaɓen gwamnoni ya rage shekara ɗaya, ni na fito na kama gwagwarmaya. Ana ba a sani ba, na shiga lungu da saƙo gurin shugabanni na akwatuna ɗaya akwatin da ban samu na je ba a ƙaramar ni kara a gwiwa ba da dukiyata da abin da Ubangiji ya hore mani, na dinga yawo ina zuwa muna ta gwagwarmaya har Ubangiji Allah ya ba mu sa'a aka yi zaɓe muka ci. Ina yin siyasa sosai, amma saboda mahaifina yana cikin gwagwarmayar muka ban musu damar, amma duk inda ake zuwa muna nan tare da kuma taimako tun daga gida har waje. Ta dalilin haka ne ma a lokacin da aka ce an tsayar da ni takara tun kafin zaɓe, masu gida ne banda iyalansu, sai da muka rubuto mutum 110 muka kawo shugaban jam'iyya, aka zo aka bikin karɓar su. Wannan firili ne ma ba ma za a ce mutumin da suka shekara 8 suna mulki ba su yi wa kowa komai ba, sai yanzu mu da muka shigo irin alkaran da suka shigo ƙaramar hukumar Madobi, ga aikin gada na biliyoyin kuɗi sama da biliyan 10 ga kuma ayyukan gyaran makarantu da bohol bohol da sauransu duk da ake yi, to da kuma ya biya wa yara kuɗin makaranta da sauransu, waɗanda suke faɗan cewar ba a yi da su ko kuma da sauransu, saboda majoritin mutane na ƙaramar hukumar Madobi su ne mana uzuri saboda yanayin da ake ciki, da kuma in Allah da a cikin zuciyarmu har da fili kowa ya san irin ƙudurin da muke da shi kuma za a yi insha Allah. Shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Madobi zuciyarsa a tsaye take wajen ganin cewar ya kwato wa al'umma 'yancinsu. To saboda haka ni ba zan iya ɗaukan maka alƙawarin in ce maka za a dawowa da mutane kayansu ko ba za a dawo da shi ba, amma dai tsarin dai da muke kai bincike ne.
To Honorable Mustapha Hudu Kubaraci kenan, mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Madobi.
Allah ya kyauta. Ahmad, ina ga saboda ne lokaci kamata ya mai sallama kuma a tafi ibada ko?
To masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri na Hangen Dala, a madadin shi kansa jagoran wannan shiri kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, wanda kuma da shi muka kasance a cikin wannan shiri, Ahmad Rabiu Ja'an nake cewa da fatan za mu yi sahur lafiya.